Bambance-bambancen da ake samu tsakanin ƙwayar halitta ta dabbobi da bil'adama da kuma ƙwayar halitta ta shukoki da bishiyu shine a sinadaran abubuwan organelles ɗinsu wanda muka yi bayani a mu na baya. To wai wannan fa ba wai fa gabaki ɗaya abubuwan gaba ɗaya da suke cikin ƙwayar halittar shuka ne wannan ba, a'a, wannan ma ba gaba ɗaya abubuwan da suke cikin ƙwayar halittar dabba da mutum ba ne. A'a, ina so ku samu kamar hoto na abubuwan da suke a nan ba a samu a nan, abubuwan da suke a nan ba a samu a nan, saboda ba za ku manta ba ko da cewa ku iya tunawa. Abubuwan da akwai a cikin ƙwayar halittar bishiya da shukoki babu a ƙwayar halitta ta dabbobi da bil'adama shine abubuwan da kuka ga na zana da koriyar marker. Abubuwan kuma da akwai a ƙwayar halitta ta jikin dabbobi da bil'adama wanda babu shi a jikin ƙwayar halittar bishiyoyi da shukoki shine wanda kuka ga na zana da ja. To menene waɗannan abubuwan? Abubuwan sun haɗa da chloroplast, wanda organelle ne a cikin ƙwayar halittar bishiyoyi da shuka, da ƙaton vacuole a tsakiya wanda shi ma ɗaya daga cikin organelles ne, sannan da kuma cell wall wanda shi ne wannan ya zagaye cell ɗin, wanda shi ma akwai a cikin ƙwayar halittar bishiyu da shukoki, babu shi a na dabba da bil'adama. To su kuma abubuwan da akwai a cikin na dabba da bil'adama babu shi a cikin na bishiyu da shukoki shine suka haɗa da centrioles, wanda centrioles da kuma wasu daga cikin cytoskeleton wanda muka yi bayanin su a lakcocinmu na baya. Su kuma wayannan abubuwan suna da mahimmanci sosai wajen ƙididdiba na ƙwayar halitta, cell division kenan.